Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 17. Sashen sarkin shi ne sashi mafi kyau da ƙawatuwa da duk wasu kayan ƙyale-ƙyale a masarautar Emas ɗin. Gini ne da aka gina shi da zallar gilashi, yana da hawa biyar, don haka sai da lifta kana kake isa apartment na Sarki Hassan ɗin. Asalin apartment nashi kenan. Lissafa muku irin uban dukiyar da aka narka a cikin ainihin fadar mai martaban bata makai lokaci ne kawai. Su kansu dogayen benayen da ke gine a fadar abin a zo a kalla ne. Idan ka hau hawan ƙarshe kuwa na cikin ainihin fadar, duk abin da ke faruwa a cikin masarautar Emas ɗin kana iya kalla daga saman fadar. Kai hatta da wajen masarautar ma kana iya hangowa. Hadiman da ke tsaron sashen matsayin sojoji suka maye gurbinsu wajen take ma AK ɗin baya har zuwa falon farko. A nan ɗin ma hadiman zubewa suka dinga yi ƙasa, kawunansu a rusune, domin girmamawa a gare shi har zuwa falon na biyu. Haka a nan ɗin ma wanda suke tare da shi zuwa falo na biyu suka dakata. Na falo na biyun na take masa baya har zuwa falo na uku, su ma iyakarsu na. A nan kuwa wani basamudin soja ɗaya ne ya masa rakiyar, wanda shine amintaccen da yake iya haurawa har zuwa falo na huɗu. Wani badakare ne ƙwalli ɗaya tal a hawan ƙarshen, wanda sai da amincewarsa ne kake iya ganin Sarki Hassan Alhassan kai tsaye ɗin. A nan riga ɗaka ya kwashi gaisuwa wurin AK tare da bashi izinin ganin mai martaba kai tsaye. Sai da na'ura ta yi kururuwar isowar shi tare da tantance shi, kana ya sanya kansa zuwa asalin fadar Emas ɗin. Wani irin numfashi ya sauke mai ɗumi, yana jin yadda namomin jikinsa ke wata iriyar tsuma. A hankali ya lumshe kaifafan idanunsa yana ambatar sunan Allah, kafin ya sake buɗe su a hankali. Kai tsaye akan Mahojidda da ke harɗe bisa kilisa, tana cin inibi cike da ƙasaita irin ta masu isa, ya fara sauke idonsa. Ita ma ɗaga idanun kaɗan ta yi ta dube shi a sheƙe tare da zubarwa, tare da ƙara hura hancinta sama. Wata kujerar narkakkiyar zinarin da ke dunƙule like rock na ga ya janyo zuwa gabansa. Wani irin zaune ya kai, zaman nan nasa mai cike da isa da tsantsar izza, wanda hakan ke haukata wasunsu, domin zama ne da yake fidda tsananin ƙwarjini da haibar da Subhanahu wa ta'ala ya masa. Kurosin ƙafarsa ya yi ɗaya kan ɗaya, yana jan tiren da ke gaban Mahojiddo, wanda yake shaƙe da ‘'ya'yan itatuwa. Inabin da ke narke cikin zuma ya ɗauka tare da kaiwa bakinsa, yana ɗan cirar kaɗan. Wani irin motsa bakinsa yake tare da lumshe idanunsa, saboda yadda tsananin zaƙin inibi da zumar suka tsinka yawun bakinsa, tare da ratsa har tsakar kansa kai tsaye. Wani irin marin bazata ta kai ma fuskar AK ɗin da idonsa ke lumshe Mahojiddo ta yi. A bazatan ta ji shi ma ya riƙe hannunta karaf, tare da buɗe tsayayyun idanunsa yana ɗan girgiza mata kansa, irin I don't care manners ɗin nan. Kyawawan idanunta ta juya a fuskar Alhussein, sai kuma ta janye su zuwa ga Mahabut da Mandut, da ma duka sauran mutanen da ke cike da ɗakin. Shi kuwa AK da ke riƙe da hannun Mahojiddo, yi ya yi tamkar bai san abin da ya aikata ba, sai ma mai da idanunsa da ya yi yana sake kullewa. Yanda ya yi tamkar bai san me ke faruwa a wajen ba, shi ne ya sake hassala Mahojiddo. Cikin muryar da ya fara manyanta, amma kuma yana fita da tsananin kaushi, ta furta, "Me kuke buƙata da ba za ku wanke min fuskar wannan tantirin yaron da mari ba, kana ku min dumu-dumu da jikinsa da duka, ko sai na baku umarni ne, eh?" Ta faɗi tana watsa masu Alhussein ɗin wani mugun kallo. Cike da girmamawa Alhussein ya ɗan rankwafa tare da faɗin, "An gama ya ummina, umarninki shine abin jiranmu, kana kuma wajibi ne a gare mu." Kamar yadda bai motsa ba, haka bai buɗe idanuwansa ba, sai ma karkaɗa ƙafafuwansa da yake yi cikin isar da yake jin ya kai, ko ma ya zarta ta. Yunkurawa Alhussein ya yi da niyyar kashe fuskan AK da mari. Wani irin buɗe idaniyarsa ya yi tamkar zaki. Wurgi da hannun Mohajiddo ya yi tare da damƙar na Alhussein ɗin yana sauke firgitattun idanuwansa a kan shi. Kafin a ce ya yi wani abu, Moho ta ɗauke kyakkyawar fuskarsa da wani lafiyayyen mari. "Ka sani Hauwa'u Kulu ba ta yafiya, haka ba ta ɗaukar kuskure ko da kaɗan ne, bare kuma mai girma irin naka. Ka sakar min hannun yarona da ka riƙe shi da ƙazamin hannunka da basu da tsarki. Ka sani, taɓa hannun mutum irin su Alhussein sai hannun da ya cika dukkan sharuɗan musulunci, ba ƙazami irin naka ba, da ya gama cakuɗuwa da dattin zina." A tare Adina, Jesra, Almustapha suka wani irin kulle idanuwansu da ƙarfin masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Um ta furta tare da Razina da suke kira da mahaifiyar Almustafa, sai kuma ‘yarta ta fari wacce ta yi ɓatan dabo, sama ƙasa aka neme ta aka rasa. Shi kuwa boss ɗin wani irin tsuma jinin jikinsa ya ɗauka. A fusace Zaid da ba zai iya jure ma cin mutuncin da ake ma biyuninsa ba ne ya miƙe, yana toshe kunnuwansa tare da furta, "Stop!" Mandut ne ya miƙe tsayen shi ma ta hanyar tarar Zaid ɗin, yana jefa masa wani shegen kallo tare da faɗin, "Me yasa kake da taurin kai ne? Idan ba a kasa da kai ba baka gaggawar ɗauka domin gudun abin faɗa ko martanin da za a iya maida maka." Wani shegen kallo ya wurga wa Mandut ɗin tare da cewa, "Ni ba rago ba ne da zan zauna a gaban idona na ga ana aibanta jinina haka na ƙyale. Taurin kai ne da ni, ni mutum ne da a koda yaushe yake cin nama da nama, karya ƙasusuwan nake na bi ta kansu na mitsitsike su domin na gama amfana da tsokar jikinsa." Lu yake ya ja idanunsa da ya bi da shi kamar zai kulle su gaba ɗaya, sai kuma ya buɗe su war akan twins ɗinsa, gudan jininsa Z. Wani irin fashewa da kuka Moha ta yi, tana miƙewa tsaye tare da faɗin, "Tabbas jinin Maryam masifa ne a gare mu. Ni da ma tun farko ban so Hassan ya aure ta ba wallahi. Har iyaka na keta masa akan auren wannan mai baƙin jinin. Na rantse ba za ta shigo cikin gidan a matsayin matar aure ba, amma sai da ta shigo, ta zo ta haifa mana jaraba da masifa a masarauta. Ashe kin ga kenan baki da matsayi da iko akan ɗan da kike ikirarin naki ne, duk da kin yanka mar iyaka amma sai da ya ƙetara. Kin ce ba za ta shigo ba, ta shigo. Kowanne mutum yana da gari, kana yana da iko a inda yake, tare da kin tare ta daga shigowar ma kuma ta shigo, har ta haifa miki magadan sarautar Emas kina ji kina gani. Wannan masarautar ta zama tata, wannan garin ya zama nata. Bayan wannan mene ba kya son ta sake tsallaka miki? Wannan masarautar tamu ce, garin ma namu ne. A gaban idonki za mu mulki masarautar da ma ƙasar da kike ikirarin ba za ta shigo ba. Sai dai masu haɗiyar zuciya su haɗiye in ya so ta buga su mutu." Yake ya yaɓo ma Moho maganganun da tunda uwarta ta haife ta ba a taɓa yaɓa mata ko da kwatankwacin su ba. Abdul Malik! Muryam ya katse shi daga wata maganar da yake shirin sake yanko mata. Hatsaniya ce sosai ta kaure a cikin ɗakin. Kowa ya ƙi rusuna, kowa ji yake da nasa zafin kan. Abin da ya rusunar da rigimar nasu faɗuwar da Um ta yi, wannan shine dalilin lafawar komai. Haka yake yi ma Um anun ɗinsa ɗaukar jaririya, ya fice da abarsa zuwa kilinik ɗin masarautar. Shine da kansa ya duba Um nashi kasancewarsa doctor, kana pilot, idan ya so babu inda baya ketawa a ƙasashen duniya. Kana gashi babban soldier, wanda matakin farko ma da marshal ya soma. Washe gari, a nutse yake sakowa daga matakalar benin zuwa entrance ɗin da zai sada shi da ɓangaren Um ɗinsa. Yana sanye cikin wasu fitanannun lallausan farin yadi, yayin da kuma ƙafarsa ke sanye cikin wani black combat Thomas mai kyau, irin na 'ya'yan sarakunan nan. Sai wata mini jacket ɗin da ya ɗora saman kayan, 'yar ficilis da ita. Babu abin da ke tashi a jikinsa sai wannan fitinannen ƙamshin turaren nan nasa mai azabar tsada da bama wanda yake shakarsa cikakkiyar nutsuwa ta musamman. Tamkar wanda ake ma wanka da madara, haka farar fatar jikinsa ke ɗaukar idon mai kallonsa. Cikin cikakkiyar takun da kallo ɗaya za ka yi masa ka gane cewar ƙaƙƙarfa ne, saboda motsa jikin da yake a duk kwanan duniya ta hanyar machine guns. Blue eyes ɗin nan rufe cikin wani luxury sunglasses, wanda ya sake bayyana taswirar karan hancinsa da yake miƙe ziyat, tamkar da biro aka zana masa shi daram. Pink lips ɗin nan nashi sai wani kalan glowing yake, tsananin taushin na bayyanuwa wa mai kallonsa. Kallo ɗaya zaka ma yake ka gane shi ɗin mai kyau ne, kana na musamman, masha Allah, domin Allah ya wadata shi da komai na jin daɗin rayuwa. Cike da kwanciyar hankali da nutsuwa yake takawa, irin takun da ke nuna shi ɗin ƙaƙƙarfan namiji ne, kana tsayayye, marar ɗaukar wargi da in manas ɗin nan. Kai tsaye babban katafaren falon Um ɗinsa ya matsinke, wanda girmansa yake ɗauke da wasu tsadaddun furnitures. Falo ne mara tarkace, amma yana da kyau na fita daga hayyaci. Ƙayatattun royal cushion ɗin da ke zagaye da falon sun yi mai ƙawanya, daga tsakiya kuma akwai wani shimfiɗaɗɗiyar red carpet da throw pillows a kai. Sai wani ƙaramin round table daga gaban wani keɓantaccen rug, sai babban flat screen plasma ɗin da ya kusa cinye bango guda na falon don girman shi. Iskan esin da ke kaɗawa kai tsaye yake fidda wani irin daddaɗan yanayi a cikin falon. Dubansa ya kai ga ƙaton agogon da ke manne a bango, wanda yake ƙawace da zanen pop tare da pitch na Um ɗinsa tare da mai martaba. 10:25 a.m. agogon ya buga. Cire pickup ɗin kansa yayi yana kallon kyakkyawar fuskar Um ɗin nashi da ke zaune kan cushion. Mug ne a hannunta mai ɗauke da zazzafan ruwan bunu marar madara.
Kallo ɗaya za ka mata ka gane ita ɗin mahaifiyarsa ce, saboda kamar da ke tsakaninsu. Lumshe idanunsa ya yi, haɗi da ɗan sauke numfashin ganinta zaune cikin ƙoshin lafiya da ya yi. Cikin amon muryarsa mai daɗi da nutsuwa, ya ce, "Taqabbalallahu minna wa minkum alaina wa alaiki ya ummi." Shafa tulin sumar kansa ta yi, wanda ya sha gyara mai kyau, yana zuba wani uban sheƙi. Yayin da yake durƙushe a gabanta ya dafa hannayensa duka biyu a ƙafarta, cike da kulawa ta ce, "Amin, barkanmu da wayewar garin Alhamis lafiya habibti." Jesira da ke tsaye hannuwanta sarƙe akan ƙirjinta ne, ta ɗan turo baki gaba, tare da faɗin, "Ai fa shi kenan, ni kam tawa ta ƙare, tunda na kan gaban goshin ya dawo." Cikin yanayinsa na rashin son magana, ya yi ɗan murmushi yana faɗin, "Kina kishi da hakan ne Jess?" Ya faɗi hakan yana mai da kallonsa ga mahaifiyar tasa, yana faɗin, "Ya ummi na, ya sauƙin jikinki?" "Alhamdulillah, na ji sauƙi tun da ka duba ni habibti. Ka je ga mai martaba, ya kamata ka sake auna yanayinsa gaga." Kansa ya yi nodding yana miƙewa tare da barin sashin. Nigeria. A kullum duniya canja ma bawa ajin karatu take, yau ɗinka ce kawai za ta tabbatar maka da hakan, musamman idan kaga ta bambanta da ƙaddarar jiyanka. Rayuwa mataki biyu ce a cikin kowace duniya, duk wacce ƙaddararka ta zaɓar maka za ta kai ka ne zuwa makomarta. Saɓanin shi ne kawai dace wajen bambance nagartacciya ko gurɓatacciya. A yau dai ga Mira wacce take dab da amsa sunan Mrs. Salma Isa Manu, wanda komi da komi ya gama kammala kansa da ya danganci bikin aurensu, wanda ya rage kwanaki 2 tak. Kamar kullum, yanzu ma zaune take a falon anninta tana danna wayarta. Wajen ƙarfe 5:30 na yammacin ranar Alhamis. A zahiri danna wayar take, amma a baɗininta ita kanta ba za ta ce ga abin da take aikatawa a cikin wayar ba. Abin da kawai ta sani shine tana latsa wayar ne. Sallamar da aka yi ne ya sanya ta ɗagowa da kanta. Hajiya Umma ce ta shigo da sallama rataye da jaka a hannunta. Miƙewa ta yi ta nufe ta tana murmushi. Ta amshi jakar tana faɗin, "Hajiya, sannu da zuwa." Zama ta yi akan kujerar falon, kana ta amsa da cewar, "Yauwa Mira, na biyo sahunki ne dama, kwana biyu shiru ba kya zuwa. Ni na rasa wacce iriyar amarya ce wannan. A ce gyaran jikin ma gudunsa kike? Kya je gidan mijin ne ya koro ki? Astagfirullah, Allah na tuba. Wallahi tsaya ki ji wannan bikin da na je Ikeja, bayan kai amaryar da kwana 2, mijin nan ya daho kaza a dafe rigib, ta sha kayan miyar ta shar. Ai wallahi nake baki labari, ya kai gidansu amaryar nan. Bayan uwarta ta ci, ta ji salon babu komi, ta ce wannan ai kun yi mantuwa babu komi a ciki na kayan haɗi. Kin san me ya ce musu? Ce musu yayin da suka ji kazar nan haka ya ji ‘yarsu. To yanzu don Allah me ya amfanin hakan? Wallahi babban gata nake miki ‘yar nan." Wani murmushin da bai kai zuci ba Mira ta sake, tana sunkuyar da kanta ƙasa. A can ƙasan zuciyarta tana furta, "Ni wallahi da ya min daidai kuwa. Amma fa ni ba ma yarda zan yi wannan mai kama da birin ya taɓa ni ba. Bare ya haɗa jiki da ni, never mind wallahi." Fitowar Anne shine ya katse Mira daga duniyar tunanin da ta faɗa. Kallo ɗaya Anne ta mata ta ɗauke kai, tana ƙarasawa inda Hajiya Umma ke zaune. Gaisawa suka yi, nan suka faɗi wata maganar daban, ba wacce Hajiya Umman ke ta ƙoƙarin ganin ta kawo ta ba. Jakar kayan Annen ta tura ma Mira, tana faɗin ta je ta yi amfani da su kafin ta shigo ɗakin ita ma. Hayaniyar da ta kaure a cikin gidan ne ya sanya su Umma fita. Wata matashiyar mata ce wacce ta ci wani uban ado cikin farin leshin da ya sha doguwar riga half bubu, sai farar siririyar yarinyar da ke gefenta. Cin mutunci take zubawa a cikin gidan. Tana faɗin sai an nuna mata uwar da ta haifi amaryar da ake shirin liƙa ma ɗansu. Dan son zuciya da baƙar zalama, an ga gidan arziki shine za a liƙa ma ɗansu. Kallo ɗaya Anne ta watsa wa matar ta ɗauke kanta tana komawa inda ta fito. Shuninta maman Affan ta mata, ai kuwa ta tafi za ta fusgo Anne. Wani irin juyowa Anne ta yi tare da watsawa matan wani mugun kallon da ya sanya maman Suri jan burki daga shirin fusgar da ta so yi ma Anne. Tsananin ƙwarjinin da idanuwan Annen suka mata ne ya sanya ta haɗiye sauran maganganun tana kama kanta. Cikin muryar da baya ɗaukar wargin kowanne ta furta, "Idan har kun isa da kanku, ku je gida ku hana a ɗaura aurensa da Didi. Jini na ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi, haka jinin Aishatul Humaira ba daskararren jini ba ne, jinin da ke gudana a jikinta ta farfasa yake, a tafashensa yake, ta fi ƙarfin ta haɗa zuri'a da gurɓatat." Maganar ce ta yanke mata, sakamakon rufe bakinta da Hajiya Umma ta yi. Ita kuwa Suri tuni ta makale jikin mominta, hakanan ta tsinci kanta da shakkun matar, ba ƙaramin ƙwarjini ta mata ba. Ɗaya bayan ɗaya matan gidan suka fara zamewa, domin su kansu ba ƙaramin ƙwarjini Annen ke musu ba.
Barin ma idan halinta na jin kai ya tashi. Su kansu ‘'ya'yanta wani bin sai sun wuni ba tare da kalma ɗaya ta shiga tsakaninsu ba. Wannan halin nata kuma ba ƙaramin tayar ma da Malam Abdullahi hankali yake ba. Jan hannunta Ummi ta yi suna komawa falonta, nan ta shiga bata baki amma sam ta ƙi tanka mata. Ita kanta ta san wannan gwamutsin haɗin auren ba son shi take ba, to amma ya ta iya? Ta kasance matar da bata jayayya da hukuncin Ubangiji. In ban da haka, ko ita da tuni ta farke wannan auren, da take ganinsa kamar ba tabbatacce ba har wayewar garin yau ɗin. Har yamma Hajiya Umma na gidan. Ɓangaren Mira kuwa haka ta yi wunin sukuku, gashi ba damar fita, bari ta ɗan fita ko ta samu full energy nata ya dawo ta hanyar shakar iskar waje. Abincin da tun ɗazu Anne ta tura mata take ta faman jagwalgwalawa, ita bata ci ba, ita bata daina jujjuya shi ba, har sai da Hajiya Umma ta matsu, ta furta, "Ya abinci na gabanki tun ɗazu kin ƙi ci, sai famar jagwalgwala shi kike. Me haka kike yi da abincin nan, Mira?" Ɗago kanta ta yi ta kalle ta, ita ma Anne sai ta maida attention ɗinta kan Mira ɗin. Wani ɗan murmushi ta saki irin mai ciwon nan, kafin a hankali ta ce, "Umma, kin san ɗazu da yamma na ci wannan abin, san ba na jin cin abincin ne, kawai ina jin yanzu ba na jin yunwar ma." "To idan ba za ki ci ba, ki rufe, an jima kya ci." Tashi ta yi, sai kuma jiri ya ɗibe ta. Ba tare da kowa ya lura da hakan ba, kawai sai faɗuwarta suka ji. Da sauri Anne ta nufe ta tana jijjiga ta. Dakatawa ta yi, sai kuma ta juyo da kallonta zuwa ga Hajiya Umma tare da furta, "Ba ta numfashi." "Subhanallah, dama ba jiri ba ne ya ɗibe ta?" Hajiya Umma ta faɗi tana yin kan Mira ɗin. "Maza kira malam ki sanar da shi, Aishatu." Hajiya Umma ta faɗi cikin kiɗima, domin ba ƙaramin tashi hankalinta ya yi ba. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga malam tare da Ibrahim babban ɗansa. Fito da ita suka yi, suka sanya ta a mota, suna nufar asibiti kai tsaye. A hankali take buɗe idanunta da suka yi mata masifar nauyi. Ɗan motsa idanunta ta yi tare da ɗan cije leɓe kaɗan kafin ta samu nasarar buɗe ido da kyau. "Asibiti kuma?" Ta ambata a hankali tana ɗan waige-waige da kallon ɗakin da ta buɗe ido ta ganta cikin bazata. Nan komai ya shiga dawo mata, sai kawai ta koma tana jingina da jikin gadon. Lokacin wajen ƙarfe 10n dare. "Mira, ashe kin tashi ma?" Hajiya Umma ta faɗi tana komawa don yin magana da likita. Tunda Anne tana gida babu jimawa Hajiya Umman ta ce ta je, ba don taso ba ta tafi, tana tunanin damuwa ce ta yi madidin yawa da kuma yawan tunani. Sai ga su ita da nurse ta dawo sake auna ta. Nurse ɗin ta ce da Umman babu wata damuwa insha Allah, zuwa safe ma za su ba su sallama. "Zan yi sallah, Umma." Mira ta faɗi cikin muryar da ya yi low sosai. Da taimakon Umma ta sauko a gadon. Sai yanzu ne ta kuma fahimtar a ɗaki na musamman take, kuma ita kaɗai ce a ciki. Hakan ya sanya ta kallon Umman da alamun tambaya. "Ba mu san wanda ya sanar masa ba, mu ma kawai ganinsa muka yi ya zo ya sanya an canza miki ɗaki." Ɗan lumshe ido ta yi, tana jin ma sam ba ta son ci gaba da zaman hospital ɗin. Sallar magariba da isha ta kawo, tana komawa ta jingina kanta da ƙarfen gadon. Sallamar Salman ɗin ce ta katse mata rufe idon da take niyyar yi. Hannuwansa riƙe da manyan ledojin shopping ya shigo. Gaida Umma ya yi. Ta amsa tana tsokanarsa da angon kwana biyu. Ɗan murmushi ya yi yana shafar sumar kansa. Yana jin wani irin madaran daɗi na lulluɓe shi. Don ji yake tamkar ya jawo wannan kwanaki biyun su dawo yau. Kamar ya janyo nesa kusa haka yake ji. Da yana da damar hakan, da tuni ya dawo da nesansa kusansa. Ko don muradin wannan lafiyayyen jikin da yake. Ya kwaɗaitu sosai da sosai da tsarin halittarta da kuma surar jikinta. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta, shi ne ya gaida ta, tare da mata ya jiki. Ciki-ciki ta amsa, nan ya shiga ‘yar firarsa da Umma, domin gwanar tamu ta ƙi ko saurarensa. Kiran wayarsa da friends nashi suka yi ne, akan sun sauka lafiya suna airport ya zo ya ɗauke su, shi ne ya sanya shi musu sallama, yana cewa Umman abokanansa ne suka zo, domin tun gobe Juma'a za su fara shagulgulan bikin. Ya ma so a ce tun Laraba suka fara, amma malam da kanshi ya dakatar da hakan, domin ya kawo wa Mira katunan shagulgulan ne da nufin ta raba ma friends nata. Wannan shine dalilin daƙile maganar da Malam Abdullahi ya yi. Ba tare da ya sani ba kuwa, haka Salman da manyan abokanansa suka kama manya-manyan hotels da ke garin Lagos ɗin suke abin da suka ga dama. Ta Hilton Hotel ya biya taho da wasu domin ɗebo manyan friends ɗinsa a Jebotas na waje da sauran garuruwa. A lokacin da ya ido biyu da Dole, ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba, domin idan ya tsani abu ya tsane shi kenan, haka idan ya so to fa ya so shi kenan da dukkan zuciya da ruhinsa. Cikin kaushin murya ya kalli Musa Yana faɗin, "Kai ne ka zo da wannan abin ko?" Ya faɗi yana masa nuni da Dolle. Wani kafirin murmushi Dolle ta saki tana cewa, "Hi babe, baka yi happy da zuwa na ba kenan?" Tana shirin rungume shi yasa hannu ya ture ta, yana faɗawa motarsa, yana faɗin, "Let's go guys, ku mu je ko?" To, mu ma anan ya kamata mu je mu kwanta mu huta, sai kuma mu dakaci zuwan ci gaban labarin domin jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.